الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka na Sultan Sa'ad Abubakar da ke a nan shiyar Gwiwa a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau Lahadi, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Kahfi. Jiya mun tsaya aya ta 5, yau kuma za mu tsaya aya ta 6. Allah bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. وإنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa a cikin wannan surat, fala'allaka bakhi'un nafsaka, fala'allaka zai yi kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bakhi'un, malam ya ce ai muhlikun, zai yi ka halakar da kanka, nafsaka ala atharihim, ai ba'da tawallihim, bayan sun juya maka baya anka, zai yi juyawa baya da suka yi, suka ki imani da wannan littafin, duk da mun faɗi abin da a ciki na bushara cewa wanda ya imani da shi zai shiga aljanna kuma zai tabbata ciki, wanda ya kauce mai zai shiga wuta kuma ya shiga azaba mai tsanani. Zai yi duk da haka sai su ki imani da shi, kai kuma sai ka halakar da kanka wajen jin haushi. Mai wa'azi yakan ji haushi, yakan ji bacin rai idan ya ga mutane na ɓanna, idan ya ga yana kiran mutane zuwa ga Allah suna ƙin ansawa. Shine Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai yi ka halakar da kanka a kansu domin sun juya baya akan wannan hadisin, asafan, domin jin haushi, jin takaici. Qur'ani ana ce mai hadith. Kun ga nan, wa in lam yu'minu bi hadha hadisi, in ba su imani da wannan hadisi ba. Wani hadisi? Qur'ani ko? Kalmar hadisi tana da ma'anoni daban-daban wanda Qur'ani yayi amfani da ita. Cikin su akwai Qur'anin kanshi. Fadharni wa man yukazzibu.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Kun ga wannan ayan ma hadisi Qur'ani yake nufi. Wa zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith, ka banne da mai ƙaryata wannan hadisi, wannan Qur'ani kenan. Ga wata aya Allah ya ce fa bi ayyi hadithin.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Wani hadisi bayan wannan hadisi shine Qur'ani, da wani zance kuma za su imani. Don haka kalmar hadisi ta zo cikin Qur'ani tana nufin Qur'ani shi kanshi ana ce mai hadisi. Ga yanan cikin Suratul Kahfi, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi. Me hadisi nan? Qur'ani. Haka wa'annan ayoyin da ya karanta. Haka kalmar hadisi ana amfani da ta cikin Qur'ani akan labarun mutanen da suka wuce. Hal ataka hadithu Musa?
Fa hal ataka hadithu Musa.
Shin hadisi, labarin Annabi Musa ya zo maka? Don haka kalmar hadisi zai yi ta kasance tana da ma'anoni daban-daban. Kaɗan daga cikin ma'anonin da Qur'ani ya yi magana, ya kira hadisi da shi kenan. Qur'ani shi kanshi ana ce mai hadisi. Wannan ayat tana hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halakar da kanshi domin jin haushi, jin takaicin cewa waɗannan mutane sun kasa imani da wannan. Haka duk mai wa'azi ya kamata ya kasance, kada ka wahala kanka domin kaga ana taɓanna, eh lalle sai ka ji haushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga abin kyama cikin ku ya canza shi biyadihi, da hannun shi, wa in lam yastati fa bi lisanihi, idan bai iyawa da harshe ne, fa in lam yastati fa bi qalbihi, idan bai iyawa ya canza da zuciya ta, wato ya ji haushin ana yi. Amma jin haushin ba wanda zai kai ka halaka kanka ba, ba wanda zai kai ka rufe kanka gida ka yi ta kuka ka ce ba a hita ko ina ba. An ba mu labarin wani malami da ke Madina da ya je Jidda ya dawo yana ta kuka, ya ce jama'a sun lalace, Jidda ya ga mace ba ta da hijabi. Ce inda ka wuce Jidda za ka ga abin da ya fi wannan. Kai ka yi arziki lafiya lau kana inda imani yake.
To shine kakka halakar da kanka, kai ta kuka, kai ta shiga cikin damuwa domin mutane ba su imani ba. Zai yi ka kai ka kira wani ka gaya mai na yi mai nasiha ga abin da daidai bai yi ba, bai hana ka koma yi mai, bai hana in ya aikata wani abin ka ji haushi a zuciyarka, amma kai ya kai ga halakar da kanka. Allah ya hana annabi ya yi haka nan. Sai Allah tabaraka ta'ala ci gaba da cewa inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha, mu mun sanya duk abin da a bayan ƙasa ya zan ƙawa ga ƙasan. Watan wannan na shugabanci ne, na 'ya'yan itace ne, na dukiya ne, na ƙawa ta tufafi ne, na ƙawa ta mata ne, duk abin da a bayan ƙasa wanda ake ƙawa da shi, to Allah ya sanya shi domin ya zama ƙawa na rayuwar duniya. Amma saboda me? Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, domin mu jarabci mutane mu ga waye fi kyakkyawan aiki. Ƙawar duniya za ta jaye ka ba Allah, shi abin da Allah ya sa shine jarabawar da aka yi gaba ɗaya don shi aka haihi, aka halicci rayuwa, aka halicci mutuwa. Tabarakallazi biyadihi mulku.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Wane ne shi?
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah shine wannan allazi khalaqal mauta wal hayata, wanda ya halicci rayuwa da mutuwa, liyabluwakum, domin ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amala, cikin kuwa zai yi aiki mafi kyawu. Shine nan ma Allah ya ce duniya ma inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha, mun sanya duk abin da a bayan ƙasa ya kasance ƙawa ga ƙasa, ƙawa ga duniya. Saboda me? Linabluwahum, domin mu jarabci mutane, ayyuhum ahsanu amala, cikin su wa zai yi aiki mafi kyawu. Don haka kada abin rayuwar duniya ya jaye maka hankali ga kin yin bauta Allah. Kada daɗin bacci ya jaye ka ka ki tashi sallah asuba, ka ki tashi kai wuturi da daddare. Kada daɗin wani abinci ya hana ka kai azumi ga watan Ramadana. Kada ka yadda komai na duniya, kada ƙyalƙyalin mata ya ja ka zuwa ga haramun. Kada ƙyalƙyalin abin da a ofis na dukiyar mutane da aka amince maka ya ja ka ka ci haramun. Don duk jarabawa ne. Annabi sallallahu alaihi cikin hadisi yana cewa ad-duniya hulwatun khadira, duniya mai zaƙi ce, kore ce, an ce abu kore abu mai kyawu ne, mai zaƙi ce. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, Allah zai sa ku zai maishe ku khalifofi, zai maishe ku mamaya ƙasa bayan wasu sun wuce wasu su zo, liyanzura kaifa ta'malun, domin ya ga ya za ku aikatawa. Don haka zaman mu na duniya, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin suratul Mulk, kamar yadda Allah ya faɗi a wannan suratul Kahfi, kamar yadda Annabi ya faɗi a cikin wannan hadisi ingantacce, duk jarabawa ce za a yi muna. Allah yana so ya ga wa zai yi aiki mai kyawu, kuma cikin mu babu wanda zai samu nasara illa wanda ya je ma Allah da aiki mai kyawu, wanda ya je ma Allah da tsarkakakkiyar zuciya. Don haka ya kai bawan Allah, ya kai dan uwana, da ni da kai, ina kira zuwa gare ka, kada ka bari duniyan nan ka ƙi yin abin da ya kamata ka yi. Yana cikin abin da mutane ke sakaci. Duk abubuwan da ya kamata ka yi na abubuwa guda biyu, na farko na duniya, na farko na Allah, tsakaninka da Allah. Duk abin da ya kamata ka yi na bautar Allah wanda kake iyawa, kakka bari sai gobe, kakka bari sai jibi, kakka bari sai ka dawo daga Lagos, kakka bari sai ka dawo daga Makka, kakka bari sai ka gama university. Wannan duk kyalkyalwani ya ce babu tabbas zaka kai, babu tabbas tsayin mu zai kai gobe, babu tabbas tsayin mu zaka gama university da kake kana ganin ka kusa gama, babu tabbas, babu tabbas zaka je Lagos ka dawo, babu tabbas abubuwan ka na kasuwanci za su yi kyawu. Na kakkace sai gaba za ka yi. Duk abin da za ka yi, duk wanda ke so ka taimaka ma fi sabilillahi ka taimake shi. In kana son ka fara zuwa makarantar addini, ka dai kawai ka fara zuwa, kakka tsaya jiran wai sai an yi kaza ko sai an yi kaza. In za ka yi kawai ka fara yi daga yanzu, domin gobe ba ta da tabbas. Haka abubuwan duniya da kake so ka yi, kana so ka yi wani abu ya burge ka, kana da iko da za ka yi, halas ne kuma, to kada ka jira sai gaba, ai ba zan kashe kuɗi kaza ba sai na yi kaza, sai na samu kaza. Duk gaba ba ta da tabbas. Yau ɗin nan ita ce gobin da kake ta faɗi jiya, yanzu ɗin nan ita ce nan gaba ɗin da kake faɗi. Don haka duniyan nan za ta ƙare. Allah ya sanya abubuwa masu daɗi, kuma ina abubuwa masu daɗi halas ne ka yi amfani da su, amma kada ka bari su jaye kada ga bautar Allah. Sannan kada ka bari rabonka na wa'annan abubuwan na duniya ya tafiya ta kai ma ka yi amfani da shi. Wala tansa nasibaka minad duniya, haka masu wa Fir'auna wa'azi suka gaya mai, kada ka mance da rabonka na duniya. Mumini Karuna suka gaya ma Karuna, kada ka mance da rabonka na duniya. Mumini yana tafiya da fikafike guda biyu ne, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wawa shine wanda ya mance da rabo na lahira ya mai da hankali ga duniya. Wanda ya fi shi wauta shine wanda ya mance shi kuma da lahira gaba ɗaya mai da hankali ga duniya. Shi kuma wanda ya mai da hankali ga lahira ɗaya mance da duniya, shi ma bai ɗauki rabo ne na duniya ba, kamar yadda Allah ya yi umarni a yi.
Allah ya ce wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza, kuma za mu sa duk abin da a bayan ƙasa ya zama fako, ƙeƙasashen fako wanda baya fidda komai, watan komai zai tafi. Zaka gina gida yau kaga yayi kyau, ayi foundation, dan adam yayi foundation mai kyau in za a gina gida, a sa ƙarufa, a sa waye, amma zai mutu za a fito da shi a gidan makara a je a turbuɗe gidan wasu su gade su sai san ma wasu, wanda ya sai shi ma ya mutu ya sai san ma wani, haka za a yi ta tafiya. Da ƙarshe sai Allah ya sa komai ya kasance daidai, an mai da komai fako, komai an share shi ya koma daidai. Don haka ka yi ƙoƙari ka ci rabonka a duniya, kada ka bari dukiyarka ta kasance ta magada ce kawai. Annabi ya ce dan adam yana cewa na mali mali, dukiyata dukiyata. Annabi ya ce laisa laka min malika illa ma akalta wa afnaita. Dukiyarka ba komai ne naka ba sai abin da ka ci ka canye, au labista ko ka taba. Labisa ana ce ma tufafi libas, ana ce ma mota libas, ana ce ma gida libas. Duk abin da ke taba jikinka libas ne, shine ko ka taba ko ka yi amfani da shi ka gama da shi ko ka yi sadaka ka bar shi zuwa lahira, au tasaddaqta wa abqaita. Don haka mumini yana tafiya ne da jin daɗin duniya da jin daɗin lahira. Jin daɗin duniya an yi shi ne domin muminai. Qul man harrama zinata llahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq qul hiya lil ladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. Allah ya ce ka ce wa ya haranta kawar rayuwar duniya, ka ce wa ya ce haramun ce. Wasu wanda suka wuce iyaka wajen tasawuf, wasu wanda suka wuce iyaka cikin malaman kristoci, sai su dinga tafiya a kafa babu takalmi, wai duk don kyautatawa. Suna tafiya babu kawa, suna tafiya mata ba su sa dan kunne, ba su sa kayan kawa, wai duk gudun duniya ne. Malamai sun yadda a yi zuhudu. Zuhudu an samo shi ne daga wannan ayat, inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Malaman da ke magana game da zuhudu, wannan ayat tana cikin ayoyin da malamai ke magana game da zuhudu. Zuhudu gudun duniya gaskiya ne, amma ka yi gudun duniya, abin da a gudun duniya shine ka nisanci haramun. Wanda ya je nemi halas komi yawanta, ya fidda haƙƙin Allah cikinta, sannan bai bari ta jaye mai hankali daga bautar Allah ba, suna ne mai zuhudu. Wanda halas ne yake nema, abin da gare na kuɗi yau biliyan 1000 gare na kuɗi duk nashi ne, dala biliyan 1000 gare shi. Duk duniya akwai mai dala biliyan 1000? Duk duniya babu mai dala biliyan 1000, ko dala biliyan 100 ma babu wanda ya kai dala biliyan 86 zuwa kaɗan, su ne masu kuɗin duniya da suka fi kowa kuɗi. A ce duk kai adda abin da a duniya, amma duk halas ka same shi, kuma duk ka ba da zakkar shi, sannan ka taimaka ma yan uwa, ka taimaka ma inda Allah ya ce a yi, sannan da an kira sallah za a ganka masallaci a sallah, azumi kai ne azumin Alhamis da Atinin, sunanka mai zuhudu, mai gudun duniya. Amma baka mallaki komai ba sai naira 10,000, su ma na haramun ne, to baka da gudun duniya. Kana cikin wanda suka fi kowa ɓanna a duniya. Ko naira guda gare ka, in dai ba ta Allah ba ce, in dai ta haramun ka same ta, kila ma'aikaci kake a titi ne, wannan ya baka 20, wannan ya baka 10, akan kila wannan bai da driver's license, wannan bai da kaza, wannan ya taka doka, wannan kana so ya bari ya wuce. To kaga sunanka ko duk inda kake wahala ka ce da ke kuka ci, da ke kuka ci, kuma haramun ne. Shi kuma wanda yake da halas komi yawanta, in dai halas ne kuma ya fidda haƙƙin Allah, kuma bata jaye mai hankali daga bautar Allah ba, to abin da gare halas ne kuma yayi gudun duniya. Shi gudun duniya yana da fa'ida. Cikin fa'idar gudun duniya yana sa Allah ya soka. Annabi sallallahu ya ce izhad fi dunya yuhibbuka Allah wa izhad fi ma inda nasi yuhibbuka nas. Kai gudun duniya sai Allah ya soka. Kai kyama abin da mutane ga hannun mutane sai mutane su soka. Kullum kana cewa ba ni, ba ni, ba ni, mutane za su kyamace ka, za su ki ka, za su ce ga makwaɗacin nan ya zo, ga mai roƙo nan ya zo. Don shi a wajen karatun Sahih Bukhari na baku labari, wada kuna ba wasu ku labari da awurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai masu kuɗi da yawa cikin su, sannan akwai talakawa da yawa cikin su. Ba Abu Huraira yana cikin talakawan da saboda talauci, yunwa in ta kama shi sai ya suma, yara su dinga wasa su aza mahaukaci ne, ya ce wallahi ma biya junun, ba hauka ce da ni ba, walakin ni jau'an, sai da yunwa ce ke damuna. Amma Abu Huraira ko da ɗai ba a taɓa ruwaito ya soki ko ya zagi masu kuɗin sahabbai ba. Saboda mi? Saboda bai da kwaɗai. Yadda Allah ya siffanta su, la yas'aluna nasa ilhafa, ba su tambaya kowa, suna naci cewa a ba su. Don haka mai kwaɗai ya san mai rowa, yadda Hausa ke cewa haka ne. Abu Hurairah da yake bai da kwaɗai bai san mai rowa ba. Da kaji mutum na haɗin masu kuɗin unguwanmu wallahi rowa gare su, sai ka ce talakawan unguwanku kuma makwaɗaita ne. Na'am, wani ya zo inda Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu sai ya ce aina alladhina yu'thiruna ala anfusihim Kana bihim khasasa. Ina wa'annan da Allah ya ba mu labari cikin Qur'ani, wa'anda ke matsa ma kansu? Haka sahabbai suke. Sahabbai kashi biyu ne: wa'anda ke matsa ma kansu ko suna da buƙata su ɗauka su ba mutum, wai shi mai roƙo ne, ya zo ya wa Umar wayo, sai ce ai Allah ya ce masu matsa ma kansu su ba mutane. Sai Umar radiyallahu anhu da yake mai ilmi ne sai ce mai zahabu ma alladhina la yasaluna nasa ilhafa. Wa'annan sun wuce tare da wa'anda Allah ya ce su kuma ba su roƙo. Dama sahabbai gida biyu ne. Allah ya ce cikin su akwai masu yawan kyautan da ba su damuwa da kansu, su za su yi ta baka, ko suna da buƙata za su ɗauka su baka. Sashe ɗaya kuma masu talauci ne da su kuma ba su roƙon kowa komi. Kun ga an yi balance ai ko? Wayannan ba su roƙon kowa komi. Haka da ka fara cewa wai mutane ba su sadaka kamar sahabbai, to matsala shine mutane ne adda roƙo ba irin sahabbai ba. Don haka wanda ya san mai kwaɗai shi ya san mai roƙo, mai kwaɗai shi ya san mai rowa. Don haka mu yi hankali mu samu balance, kowa ya tashi ya nemi nashi kuma ya fidda haƙƙin Allah ya ba waɗanda ya kamata a ba, sai duniya ta zamna lafiya. Idan mai kuɗi ya fidda zakka ya kyautata wadda aka ce yayi, talaka bai yi kwaɗai ba, to za a zamna lafiya, babu cewa wani yana da kwaɗai, babu cewa wani yana da rowa. Allah ya sa mu tsaya daidai inda ya ce mu tsaya, kuma ya azurta mu da halal ɗin shi, ya wadata mu da ita daga haramun ɗin shi, kuma ya wadata mu daga abin da ya ba mu daga roƙon jama'a, ya rabbal alamin. Ci gaba, ayoyi na gaba.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara ba mu labarin Ashabul Kahfi. Dama mun ce wannan surat an kira ta da sunan Suratul Kahfi domin kissa Ashabul Kahfi da a cikin ta. Ba kissa Ashabul Kahfi da a cikin ta ba, akwai kissa Annabi Musa da Annabi Khidir cikin ta, akwai kissa Dhulqarnaini, akwai kissa Ashabul Jannataini, amma sai aka ɗauki kissa Ashabul Kahfi domin ita ta fi shahara a ciki. Na ɗaya kenan. Na biyu, kissa Ashabul Kahfi cikin Qur'ani Allah bai ambace ta ko ina ba sai cikin wannan surar. Da mun gama ta a nan ba za ka koma jin ta ba cikin Qur'ani. Daga farko zuwa nan babu ta, daga nan zuwa ƙarshe babu ta, daga nan ɗaya take cikin Qur'ani. Irin ta kamar kissa Annabi Yusuf ce. Kissa Annabi Yusuf waje ɗaya cikin Suratu Yusuf ɗaya Allah ya ambace ta, amma gaba ɗaya cikin Qur'ani babu inda zaka samu labarin Annabi Yusuf da ƴan uwan shi. Sabanin kissar wa Annabi Musa ko? Kissa Annabi Musa shi kowane juzu'i cikin Qur'ani akwai ta, kowane hizihi biyu, kowanne da na sama da bakara har na amma zuwa ƙasa akwai kissa Annabi Musa, akwai kissa Annabi Musa da Fir'auna. Sabanin kissa Annabi Musa da Fir'auna, sabanin kissa Ashabul Kahfi da kissa Annabi Yusuf wanda yake waje ɗaya ɗaya kawai Allah ya ambace su cikin Qur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ce am hasibta anna Ashabal Kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Wancan abin ayoyi guda takwas da suka wuce duk muqaddima ne, duk introduction ne ga abin da suka tambaye ka. Yanzu ga ansa nan za a baka. Am hasibta, am nan tana da amana bal, bal hasibta. Malam ya ce ai vananta, shin kana tsammanin anna Ashabal Kahfi, cewa mutanen nan na alkafi, algaru fil jabal, war raqimi da kuma raqim, allauhil maktubi fihi asma'uhum. Malam ya ce abin da aka nuni da arraqim shine wani allo da aka rubuta sunan su wa ansabuhum da nasubban su. Wata Ashabul Kahfi lokacin da suka bar garin su, kalmar raqim ɗin nan malamai sun yi saɓani game da me ake nuni da raqim. Wasu sun ce Ashabul Raqim wasu mutane ne da aka yi a Sham, su ma kamar Ashabul Kahfi ne. Sai Allah ɗaya ya faɗe su ne ya ce Ashabul Kahfi da mutanen raqim. Da ya tashi sai Allah ya ba da labarin Ashabul Kahfi, bai ba da labarin Ashabul Raqim ba. Wata kamar da aka ce Ashabul Kahfi wasu samari ne, su ma Ashabul Raqim wasu samari ne. Allah ya faɗi amma bai faɗi labarin su ba. Wannan ɗaya daga cikin zantuttukan malamai kenan. Amma zance mafi ƙarfi su ne Ashabul Kahfi ɗin nan dai su ne ashabul raqimi. Don me ake ce musu ashabul raqimi? Lokacin da suka bar garin su za su je suka tafi, sai iyayensu suka kai ƙara ga wancan sarkin da ake ce ma Daqayanus ko Daqayus. Duk an rawaito, ba daga cikin hadisi ba ne, daga cikin Isra'iliyat ne. Wasu sun zana ce mai Daqayanus, wasu sun zana ce mai Daqayus. Sai aka kai ƙara inda shike cewa mun rasa ƴaƴanmu, ƴaƴanmu sun fita ba mu san inda suke ba. Aka neme su ba a gane ba, ba a gane su ba. Sai ce lalle akwai wani labari tattare da su, bari mu rubuta sunayensu, mu rubuta nasabar su, wane dan wane dan wane dan wane ya fita ba.
A gane ba, sai aka rubuta ga wani allo sai aka rataya. Wannan allon shi aka ce ma arraqim, daga afa'il ne raqim, kamar yadda Allah ya ce fi kitabin marqum, yana cikin wani kitabun marqum, wani littafi wanda ake rubutawa. An ce raqam, abin da ake nufi rubutu. To ashabul raqim wannan littafin ne wanda aka rubuta sunan su, wannan allon ne aka rubuta aka rataye. Amma duk da haka na Abdullahi bin Abbas ana ruwaitowa daga gare shi yana cewa kalmomi huɗu cikin Qur'ani ban san me ake nufi da su ba. Gislin da Allah ya ce min gislin, ba san abin da aka gislin ba. Haka hananan da ce wa hananan min ladunna, ban san me ake nufi da hananan ba. Haka da ya ce awwahun, inna Ibrahima kana awwahun la awwahun mubin, ba san me ake nufi da awwahun ba. Haka raqim da Allah ya ce am hasibta anna, zance mafi ƙarfi an samu daga wani ne daga na malamai, shi ma daga baya an samu daga gare shi ya karɓa. Wasu na cewa daga Ka'abul Ahbar, mallamin nan na Yahudawa wanda ya musulunta lokacin Umar bin Khattab, cewa ya ce ar-raqim abin da ake nufi da shi shine wannan allon da aka rubuta sunayen su aka aza. Shine Allah ya ce am hasibta anna Ashabal Kahfi, shin kana tsammanin cewa mutanen nan na kogo wanda suka tambayi ka game da su, warraqim, da allon nan da aka rubuta sunan su, kanu min ayatina ajaba, sun san wani abin mamaki a ayoyinmu da har aka tambayar ka wai in ka san su a ce kai ne annabi? Mu ayoyinmu akwai wanda suka fi su. Cikin ayoyinmu akwai halittar sammai da ƙasai, akwai halittar wata da rana da tauraru, akwai aiko ka cikin umma ummiya waɗanda ba su iya rubutu da karatu ba, aiko ka a matsayin manzo. To wannan ya fi zama abin mamaki bisa ga labarin Ashabul Kahfi. Shine ana tsammanin labarin Ashabul Kahfi wani abu ne abin mamaki da za a tambaye ka a ce in ka ba da labarin Ashabul Kahfi kai annabi kake. Na gaya muku jiya cewa mutanen Makka suka aika ma mutanen Madina cewa ku adda ilmi, ga wannan maraya dan gidan talakawa wanda bai da kaza bai da kaza ya ce annabi ne, ku gaya muna gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Suka ce ku je ku tambayi abubuwa guda uku, cikin su ku tambayi wasu samari da suka bar gidajensu, ku tambayi an malikin, wani sarki wanda yake mai dawaf, mai yawan yawon gari, sannan ku tambayi game da ruh, ku tambaye shi wa'annan abubuwa, in ya ba ku labarin su to annabi ne. To da Allah ya tashi mai da ansa sai ce suna tsammanin Ashabul Kahfi har wani labari ne abin mamaki, kanu min amrina ajaba, wani al'amarin labari ne wani abin man mamaki ne, mu da muna da ayoyi da suka fi Ashabul Kahfi. To ga labarin sunan a dunkule kafin ya zo a bayyane. Iz Awal fityatu ila kahfi, lokacin da wasu samari suka nufaci wani kogo, faqalu sai suka ce rabbana atina min ladunka rahma, ya Allah ka ba mu rahma daga wajenka, wa hayyi lana min amrina rashada, kuma kai muna tanadin shiriya daga wajenka, ya Allah ka shiryar da mu. A nan akwai abubuwa da yawa da ake fisuwa daga wannan ayat. Na farko, wasu samari ne, wannan ya nuna maka samartaka a addini. Shekarun samartaka shine shekarun yi ma addinin Allah aiki. Duk wanda ya yi addinin Allah wani aiki yana saurayi, Allah zai faɗi cikin Qur'ani saurayi ne. Ji Ashabul Kahfi mutane ne, sai Allah ya ce fitiyatun, wasu samari ne, domin ya nuna maka muhimmancin samartaka. Haka Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya fita da Yusha bin Nun, cikin wannan sura Allah zai ba mu labari, sai Allah ya ce wa iz qala Musa li fatahu.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Allah ya ce wa iz qala Musa li fatahu, lokacin da Annabi Musa ya ce ma saurayi ne. Watan samartaka tana da mutuƙan muhimmanci. Cikin shekarun samartaka mutum ke duk abin da yake yi. Don haka bajintar da suka yi, sai Allah ya ce a gaya muku wasu samari ne suka yi haka. Annabi Musa da ya tashi tafiya neman ilimi, da fatahu, da saurayin shi ya tafi. Annabi Ibrahim lokacin da ya kare gumaka yana cikin samartaka shi, da aka zo ana ba da labari, qalu
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Da aka zo ana faɗin waye kashe gumaka, qalu sami'na fatan yadhkuruhum, sai suka je mun ji wani saurayi yana ambaton gumakanmu da abin da babu kyawu. Watan saurayi shi ke abin bajintaka. Don shi Allah duk annabin da zai aiko, zai aiko shi ne yana shekara 40. Banci Annabi Isa da Annabi Yahya, dukkanin su sun kai shekara 40. Miyassa sai sun yi shekarun samartaka tare da mutanensu, kowa ya ga amana su, ya ga iyawarsu. Domin shekarun samartaka shekarun ne mutum yake samun iya mu'amala da mutane, a ga iyawa ce, a ga rashin iyawa ta. Saboda haka samartaka tana da matukan muhimmanci. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ba samartaka muhimmanci. Yace ightanim khamsan qabla khamsin, ya kai dan adam ka ci riba abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar. Sai ya ce hayataka qabla mautika, rayuwarka kafin mutuwarka.
Rayuwarka kafin mutuwarka. Kun ga rayuwa ta ƙunshi komai da komai ko? Sai ya ce wa shababaka qabla haramika, sannan da ƙananan shekarunka kafin ka tsufa. Bayan ya faɗi rayuwar gaba ɗaya, sai ya dawo ya maimaita ƙananan shekaru, domin a nan mutum yake da ƙarfi, a nan mutum yake da ƙarfi. A wani hadisi Annabi sai ya ce lan tazula qadama ibn adama yawmal qiyamati hatta yusala an arba'in. Ƙafafun 'yan adam guda biyu ba za su gushe daga gaban ubangijin shi ba ranar alkiyama sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. An umrihi fi ma afnahu, sai an tambaye shi rayuwa ta game da mi ya kare ta a rayuwar duniya. Sai Annabi ya ce wa an shababihi fi ma afnahu ablahu, sannan sai an tambaye kuma samartaka ta game ya kare ta, saboda samartaka ita ce komai. Babu gwamnatin da ka ɗauka ka aiki in ka tsuha da ka kai shekara 60 sai a ce maganar ritaya ake yanzu, babu mai son ka. Yana neman sojoji, ka zo ka cika duk takardu, amma shekarar ka 60 ba za a ɗauke ka soja ba, ba za a ɗauke ka ɗan sanda ba, ba za a ɗauke ka custom ba, kai ba za a ɗauke ka mallamin sakandare ba, ba za a ɗauke ka mallamin university ba. Babu mai buƙatar ka in ka kai shekara 60.